Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Kamar yadda muka yi muku alƙawalin, insha Allahu yau za mu fara sabon littafi. Littafin da za mu fara a yau littafi ne wanda Hafsat Eladan ta wallafa mai suna A Duniya Ne. Kuma littafin A Duniya Ne littafi ne wanda AA Ladan Publishers suka aiko mana. Yanzu kuma za mu ɗora kai tsaye a cikin littafin. Ya fito daga cikin ɗakin barcinsu yana gyara zaman hular kansa. Ya ido biyu da dukkan yaran nasu guda biyu. Kowane zaune cikin yunifom ɗin makaranta cikin damuwa. Ya waiga inda ya hangi uwar tasu ita ma zaune can ƙarshen kujera. Ta zabga tagumi. Fuskar nan tata kamar wadda aka ce yau za ta mutu. Gaban Kabir ya faɗi ya kalli babbar ɗiyar tasu mai kimanin shekaru 9 a duniya yana cewa, "Yaya dai Khairat, yau me ya hana tafiya makaranta? Lokaci yana wucewa ko?" Khairat ta sanya murya ta ce, "Mun je yanzu suka koro mu, wai ba mu biya kuɗin makaranta ba. Na tam biyu shine malamin ya ce mu dawo gida sai ranar da aka kawo za mu ci gaba da zuwa." Gabansa ya buga ya tsira mata ido cikin alhini yana tasbihi cikin ransa. A hankali jikinsa a sanye ya ƙaraso ya nemi guri ya zauna yana sauke wani irin huci ya ce, "To Allah shi kyauta." Ya kalli ɗan ƙaramin yaron Khalid wanda zamansa ya sa ya zo jikinsa ya kwanta yana cewa, "Don Allah Daddy, ka zo mu je ka biya su. Ko sun ban mu mu zauna, an kusa fara jarabawa kuma kowa babansa ya biya kuɗin makaranta, mu kaɗai aka koro." Kabir ya ɗan limshe ido zuciyarsa na masa raɗaɗi, dama irin ranar da yake gudun zuwan ta kenan. Wato ranar da za a ce yaransa suna zube babu karatu. Ya daɗe yana hasashenta, ashe kuwa za ta zo. Ya ja wata irin ajiyar zuciya mai bayyana tsantsar damuwa da zuciyarsa ke ciki ya ce, "Ka yi haƙuri Khalid, za a biya muku. Ku ci gaba da karatunku, amma yanzu addu'a muka fi buƙata don babu halin da za a biya." Yaron ya bi shi da kallo kawai, kamar bai gane abin da yake nufi ba. Sai ya kalli Kairat da ta ƙura wa abban nata ido cikin tausayi ya ce, "Amma dai kun karya ko?" Ta kaɗa kai, "Mun karya Abba." Ya kaɗa kai har da ɗan murmushin ƙarfin hali ya ce, "To alhamdulillah. Maza ku je ɗaki ku cire kayanku sai ku zauna ku yi karatu. Abin da Khalid bai gane ba sai ki koya masa." Kairat ta kaɗa kai gami da miƙewa tana riƙe da hannun Khalid suka wuce ɗakin su tana kallon mamansu wadda tun da suka zauna bata ce da su uffan ba. Tana tsoron yi mata magana saboda kada ta yi mata faɗa don ta ga sai fushi take yi. Suna shigewa ya matso sosai gare ta. Yana ɗan murmushi ya ce, "Yaya dai uwar gida?" Ta juyo ta wurga masa wani irin kallo ba tare ta ce uffan ba. Sannan ta kawar da kanta. Ya ɗan sanya murya ya ce, "Sai yaushe zaki daina sanya zuciyarki damuwa da wannan iftila'in da aka saukar mana? Murja, yaushe zaki daina yunƙurin jayayya da hukuncin Ubangiji wanda ya so ya gamma a haka? Yanzu ashe ba za ki zama baiwa ta gari mai cikakken imani ba da godiya ga Allah a sanda ya wadata mu? Ai ba tilasta shi muka ba. Ganin damarsa ce ya ara mana lokacinmu, to yanzu kuma ya ce mu tsaya a haka, sai mu ce ba mu yadda ba? Babu shakka duk abin da kika ga Ubangiji yayi akwai kyakkyawar manufa a cikin hakan. Dan Allah Murjanatu, ki daina sanya wa kanki damuwa akan wannan halin da muke ciki. Kawai mu ci gaba da gaya wa Allah, yana jin mu yana ganin mu kuma zai taimake mu." A fusace Murja ta juyo tana ɗaga masa hannu, "Saurara haka nan Zubairu. Aikin ka kenan kullum wa'azi da babu abin da yake ƙarawa sai dawwama a cikin babu. Har yaushe za mu yi ta zama a cikin kunci da bala'in talauci bayan kuma ba mu saba da shi ba? To bari in gaya maka, yin rayuwa cikin talauci kafin arziki ya zo yana da sauƙi da daɗi a maimakon a ce ana cikin arziki talauci ya zo ya kanainaye mu. Abu kullum gaba yake a maimakon baya. To wallahi Kabir, ka buɗe kunnenka da kyau ka saurare ni. Ba zan iya ba, wannan rayuwar ta ishe ni, ina da buƙatar canji." Ya zuru yana kallon ta cikin tsantsar al'ajabi da mamaki, duk da cewa ba wai yau ta fara masa irin wannan cin kashin ba. Tun da Ubangiji ya jarabce shi da karayar arziki, Murja ta canza masa gaba ɗaya kamar bata taɓa son sa ba. Rashin arziki babu irin wanda bata yi masa ba, da rashin kunya. Bata ko jin kunya. Idon sai ya cicciko da ƙwalla, yana kallonta da murya mai sanyi ya ce, "Yanzu da kike wannan surutan da wa kike Murja? Da ni ko kuwa da Ubangijin da ya jarabce ni?" Sai ya hau girgiza kai, "Ban yi zaton haka ba, wallahi ko kusa ban yi zaton haka daga gare ki ba. Wannan abin da kike yi min yana nuna min cewa ba dan Allah kike zaune da ni ba tsawon lokacin nan.
A fusace ta ɗaga masa hannu. Za ka iya faɗin komai a kaina, saboda na rufa maka asiri na zauna da kai a cikin azaba. Babu ci da sha mai kyau, babu suturin arziki, balle sauran buƙatun rayuwa. Kowa ya daina mu'amala da ni, yanzu gashi karatun yara ma yana halin tangaɗi. Ina zan iya wannan masifa? Wallahi tallahi da sake. Duk yadda ya so ya daure ya haɗiye hawayensa bai yi nasara ba. Suka zubo masa shar wanda ko kaɗan bai taɓa zuciyar Murja ba, illa sake fusata ta da yayi. Ai wallahi idan dai a haka zaka ci gaba da tafiyar da mu, baka ma yi kuka ba sai nan gaba. Akwai iyaka wa'adin da na ɗibar maka, muddin na ga babu canji, to za a yi wacce za a yi. Murja, ya ambato sunanta da murya mai cike da rauni. Ta kalle shi idan ta fes ta ce, na'am, ina jin ka. Ya girgiza kai. Kada ki bari sheɗan yi tasiri a kanki, ya sanya ki aikata abin da zaki nadamarsa a gaba. Yanzu Murja, dama bawa yana da ikon zaɓar wa kansa rayuwa, ba sai wadda Allah ya zaɓar masa ba. Idan da a ce kowa abin da yake so yake zaɓa, da kowa bai wahala ba. Dan babu wanda zai zaɓa wa kansa wuya, balle ni da kika sani tun ba yanzu ba. Zan zaɓo miki abin da ya fi na kowa ko don in burge ki, ke da ‘ya'yana. Na rasa me ke hawa kanki kike yi min irin wannan kalaman da suke da matuƙar nauyi. Don Allah ki kwantar da hankalinki, komai ya farko zai yi ƙarshe. Ki bar ni in ji da abin da nake ji a zuciyata, kuma ki taya ni da addu'a. Ta banza da shi bata tanka ba, ranta a ƙuntace, ita fa sam irin wannan rayuwar ba za ta iya ba. Mutum kamar wanda ake sanya wa hannu, komai ya taɓa sai ya lalace, duk irin dukiyar da yake da ita a ce wai ta ƙare, abin da za su ci ma nema yake ya gagare su, alhali ya saba musu da daula. Dogon numfashin da Kabir ya ja gami da miƙewa shi ya ja hankalinta. Ta wurga mai harara, bai kula ta ba. Ya ce, zan sami abin da zan ɗan aika wa cikina, don ina so in je gurin Alhaji na Ta'ala kan maganar takarduna, ko Allah zai sa a dace da aikin. Ta sake kufula ta ce, idan ka san ka aje ai sai ka je ka ɗauka. Ya kalle ta tsawon lokaci cikin nazari da tsananin al'ajabi, babu zato sai ji idonsa ya sake cikowa da ƙwalla. Babu shakka inda ranka zaka sha kallo. Tsananin mamakin Murja yake da al'ajabinta. Lalle talauci bai yi ba. Ubangiji kai mana katangar ƙarfe da shi, wato ba ka taɓa tantance mai son ka dan Allah sai an jarabce ka. A hankali ya sa hannu yana goga idonsa gami da cewa, alhamdulillah ala kulli halin. Ya sanya hannu a aljihu ya zaro gudar 200 ya miƙa mata yana cewa, a yi maleji da wannan Murja, tunda akwai raguwar shinkafa sai ku ci. Kuɗin hannuna ba su wuce 500 ba, kuma zan yi kuɗin mota da su zuwa gurin Alhaji na Ta'ala. Bata ko kalle shi ba, illa juyar da kai da tai tana karkaɗa ƙafa. Murja, ya ambato sunanta. Ta jiyo a gadarance tana masa kallon raini ta ce, wato akan 200n kake min wannan kiran farautar? To idan ba za ka ajiye ba sai ka wuce da abarka. Ya so ya sake yin magana, amma irin yadda ransa yake masa suya sai ya kasa. Ya dara kuɗin bisa kujera ya juya da saurin gaske ya fice daga falon. Ta bi shi da kallo har da sakin dogon tsaki tana cewa, aikin banza da wofi. Wannan masifa ta ishe ni wallahi, dole in ɗauki mataki a kai. Da azahar Murja ta tashi a kufule ta shiga kicin, ragowar shinkafar ce da su kawai wadda ko gwangwani huɗu bata kai ba. Ta ƙwala wa Kairat kira ta je ta siyo musu manja da yaji da magi. Ita kuma ta kunna risho. Da yake Allah ya taimake ta da akwai ragowar kalanzir a gidan. Babban tashin hankalinta ranar da za a zo a ce wai ta yi girki da itace ko gawayi, abin da ta tsana kenan, don ita sam bata ma iya ba. Ba kuma wai don bata iya ɗin ba ne, kawai mugun sabo ne da rayuwa ta cikin daula take ɗaukar kanta a wata tsiya. Don tunda ta taso daga gidansu itacen ta tarar ana yi da shi. Ta girma har lokacin da ta yi aure ta samu daula. Suna zaune a rumfa ita da yaranta suna cin abinci. Ita ta ma kasa ci sai jan dogon tsaki take ita kaɗai, zuciyarta a ƙuntace matuƙa, har Kairat ta kalle ta gami da cewa, wai mama, wa ya ɓata miki rai kike damuwa? Ta sake jan tsaki. Ƙyale ni Kairat, babanku na neman ya jaza min hawan jini da baƙin cikinsa. Kairat ta jinjina kai, duk da ƙarancin shekarunta tana da kaifin tunani. Ita a yanzu tausayin babanta take, tana kuma mamakin abin da mamansu take masa. Dan ta sani a sanda yake da shi su ɗin 'ya'yan gata ne da suka fita zakka ko a cikin dangi da unguwa. A hankali Kairat ta riƙo hannunta ta ce mata, addu'a za ki rinƙa yi wa Abba, ba faɗa ba.
Mu ma ba mu son irin wannan rayuwar, amma Abba ya ce Allah ne ya jarabce shi, idan muka taya shi addu'a zai fita mu dawo kamar da. Ba na son in ga kina yi wa Abba faɗa. Ɗazu na ga har kuka sai da ya yi. Murja ta fusge hannunta tana hararar Kairat ta ce, gafara can uwar iyayi da kin mimi. Mitsitsiyarki da ke, amma kin iya gulma. Ni za ki zauna kina shirya wa zance irin haka? To wallahi ki kiyaye ni, kar in kuskura in sake jin haka daga bakinki. Kairat ta sunkuyar da kai, ki yi haƙuri mama. Daidai lokacin aka yi sallama aka shigo, maƙotan Murja ne biyu, Maimuna da kuma Maryama, don haka Kairat ta ja hannun Khalid suka nufi ɗakin su. Bayan sun gaida su, dama sun gama cin abinci za su yi shirin tafiya Islamiyya. Tun a gaisuwar suka fahimci Murja tana cikin damuwa, sun kuma san damuwar ba za ta wuce ta halin da suke ciki ba. Maimuna ta dube ta ta ce, ya dai Murja, na ganki fuska a ƙanƙame, babu ko 'yar fara'a. Murja ta zatsaki cikin ɓacin rai ta ce, bari Maimunatu, zuciya ta gab take da bugawa da baƙin cikin Kabir. Na rasa wannan masifa kamar wanda aka yi wa baki, duk abin da nake tunani na fi ƙarfinsa a yanzu ya fi ƙarfina. Ta sake jan tsaki a karo na biyu. Maryam ta dube ta da mamaki da cewa, wai Murja, sai yaushe zaki daina waɗannan surutan marasa ma'ana masu nuna kina jayayya da hukuncin Ubangiji? Shin ya isa shi ya yi wa kansa abin da Allah bai masa ba? Sai ta girgiza kai ran tana ƙuna ta ce, wallahi ina cike da mamakin al'amarinki. Idan ina tuno rayuwar baya Murja, kada ki zamto kaza wacce za ta ci ta goge baki. Kada ki yi wa Allah da mijinki butulci don an jarabce shi. Wane irin gata da jin daɗi ne baki karɓa daga gurin Kabir ba, wace bushasha ce baki ba? Ni ga nauce Murja, irin taimakon da mijinki da ke kanki kuka yi mana a zamanin da yake da hali, abin ba a cewa komai. Duk wanda ya raɓe ki ya san cewa ke 'yar gatan shi ce. Shekara kusan 10 kina rayuwar jin daɗi, sai yanzu ko shekara ba a rufa ba za ki damu kanki, ki ɗaga hankalinki da namijinki. Sai ta saurara tana kaɗa yatsu tana ci gaba da cewa, ina baki shawara ki kori sheɗan ɗin da ke miki muguwar saƙa, ki tallafa wa mijinki da kalamanki don kwantar masa da hankali. A halin yanzu zuciyarsa tana cikin kunci da damuwa. Dan dai kawai shi mutum ne mai tsananin haƙuri da dogaro da Allah, amma rashin samun goyon bayanki zai sake tsindima shi cikin damuwa bayan wanda yake ciki Allah kaɗai ya santa. Kusan a fusace Murja ta ɗaga mata hannu ta ce, a'a, a'a Maryama, wannan dogon jawabin naki ya wuce ƙa'ida. Ta yaya za ki canzawa zance na manufa saboda Allah? A wannan halin na bala'i idan ba a ce na yi haƙuri ba, ƙarya ne ai a ce na yi butulci. Ni fa kaɗai na san halin da muke ciki, abinci wannan nema yake ya gagare mu. Komai da kika sani nasa ya kaɗar, motocinsa har biyu babu su, tawa ɗaya wadda ya siya min ya amshe yana hawa, ita ma ya siyar da ita, an cinye kuɗin. Ke komai da kika sani banda wannan gidan da muke ciki bashi da wani abu. Shi ma din idan ne wasa siyarwa zai ce zai yi. Ina zan iya wannan masifar rashi da talauci da kunci? Maryama ta ja numfashi idan ta akan Murja ta ce, idan mutum ya shiga irin wannan bala'in, addu'a kaɗai yake buƙata. Al'amarinsa ina zargin akwai sa hannun maƙiya a cikinsa, amma duk da haka ba za a gaza ba. Ina sarƙoƙinki, Murja, ina filinki? Duk wanda kika samu ta sanadinsa, menene amfaninsu da ba za ki ɗebo ki sayar ki tallafa wa mijinki ba? Ko Allah zai dawo masa da arzikinsa. Eh, ina? Murja ta katse ta cikin zaro ido, sannan ta hau girgiza kai tana wani irin murmushi. Ganganci kenan, ko kuma in ce batan basira. Ina gode wa Allah a duk sanda na kalle su, sannan saboda rashin tunani in ɗauko in baiwa wanda hau ta hau kansa, wallahi tallahi ko da wasa ma ba zan iya ba. Maryama ta rinƙa jinjina kai idan ta yi ciko da ƙwalla. Ita da ta san komai, kallon Murja kawai take, tana tuno rayuwar da lallai babu shakka idan da ranka zaka sha mamaki. Murja ta kasance muguwar butulu mai rama alkhairi da sharri. Sai a lokacin Maimuna ta tsoma baki tana kallon Maryama ta ce, lalle Maryama sai yanzu na raina wayanki. Wa ya gaya miki ana kaiwa ƙololuwa wajen yi wa namiji katsalandan irin haka? Har yaushe za ka ɗauki ƙaddarar da kake taƙama da ita ka damƙa wanda babu tabbacin dawowarsu? Sannan shi da ta samu a jikin nasa babu, balle a yi tunanin a gaba za ta samu wannan. Yo ai wannan ma abin ganganci ne kuma babu hujja a tare da shi. Lalle sai ta taimake shi ne da abin da take da shi zai gode mata? Ai ya kamata ya gode mata da irin zaman haƙurin da take Da kyawunta da ƙuruciyarta, amma duk tana neman ta lalace. Wannan kalamin na Maimuna ya sake hargitsa Murja. A fusace ta ce, "Ƙyale ta Maimuna. Maryama ta fi ƙaunar Kabir da ni, shi yasa take wannan batun. Wanda ko a mafarki ba zai yiwu ba, duk abin da ya je hannunsa sunansa ƙararre. Kwanaki yayarsa uwar iyayi har da bashi ƙatuwar sarƙarta ya siyar 270,000, wai ya ɗan jajari. In gaya miki, kuɗin ko wata ba su rufa ba, babu labarinsu. Sannan suka sanya ni a gaba, wai bani da mutunci, na ƙi mallaka masa nawa, alhali shi ne ya bani. Sai da na wanke su tas suka saurara min a lokacin da ya bani. Ba mu yi da shi ba zai ce in dawo masa da su. Fili kuwa ba kuɗi ziryan ya bani na siya ba. Da haɗe-haɗe na na ƙulla na siya, sannan a ishe ni in bashi. Wato shi kenan so ake duk mu taru mu lalace ƙiri-ƙiri. Yanzu gashi an koro yara daga makaranta babu kuɗin biya, ko da islamiyya ma. Dan na san islamiyyan ma gab suke da korarsu, don wata 3 kenan ba a biya ba." Maryama ta sake kallon Murja, har lokacin al'ajabi ya ƙi barinta, ta ce, "Murja, kina tuna baya kuwa?" Maimuna za ta yi magana ta ɗaga mata hannu. "Kada ki ce komai nan Maimuna, domin baki san komai ba. Daga baya kika zo, ni ce na san Murja tun farkon aurenta da shi. Na san irin rayuwar da suka yi. Shi yasa nake cike da al'ajabin halinta. Ashe Murja akwai lokacin da zai zo kiwa mijinki wannan mugun butulcin. Karatun 'ya'yanki ma kin gwammace su rasa muddin bai biya ba. Wannan wace irin toshewar basira da rashin tunani ne? Wallahi ki kiyaye rayuwa Murja. Shi fa bai cancanci haka mijinki daga gare ki ba." Murja ta saki murmushi tana kaɗa ƙafa ta ce, "Ba zan taɓa fahimtar ki ba Maryama, tunda ke ma baki fahimce ni ba, don haka kowa ya riƙe abinsa. Kabir dai mijina ne da kika gan mu tare, don haka idan baki yaba wa haƙurin zama da shi da nake ba, bai kamata ki dinga kushe ni kina gaya min na yi butulci ba." Maryama ta jinjina kai gami da cewa, "Ubangiji ya ganar da ke, Allah kuma ya tallafa mashi. Ai arzikinsa na al'umma ne, rushewarsa rushewar al'umma ce. Taimako da kyakkyawan halin Kabir, Allah ba zai sa ya wulaƙanta ba, amma tabbas Murja ki kiyaye rayuwa." Maimuna na murmushi ta ce, "Ni ban ga abin ɗaukar zafi cikin al'amarin mata da miji ba. Maryama, to ina ma ruwanki tsakaninsu ne fa?" Maryama ta miƙe tana saka mayafi tana cewa, "Ba ni ƙara magana a yanzu, taso kawai mu wuce Maimuna." Maimuna ta miƙe, ita ma Murja ta miƙe ta yo masa rakiya ba tare da ta tanka wa Maryama ba. Ganinta wannan shishigi ne, banda haka ina ruwanta da rayuwarta da mijinta. Wai me yasa mutane ba su da fahimta a rayuwa ne? Shikenan dan mutum ya yi maka halacci a da sai ka ce lallai kai ma sai ka yi masa, ko kuwa sai a tilasta maka zama da shi cikin wuya? Ta girgiza kai bayan ta dawo ciki ta zauna, lallai kuwa idan haka ne za ta baiwa mutane mamaki matuƙa. Wallahi da kyanta da ƙuruciyarta ba za ta zauna talauci ya kashe ta ba. Tilasta nema wa kanta mafita, idan ya so a cire ta daga sahun musulmai, ƙarewar rashin imani, wa iyaz billah. Shi kuwa Kabir yana fita bai zame ko ina ba sai ofis ɗin Alhaji na Ta'ala. Ya sa'a kuwa domin isowarsa kenan, don kusan a tare suka shiga ofis ɗin. Bayan sun gaisa ya zuba masa ido, gabansa na faɗuwa. Alhaji na Ta'ala ya dube shi da cewa, "Wallahi dai sai haƙuri. A cikin takardun da aka dawo da su har da taka a ciki. Wai sun yi yawa a iya list ɗin, yawan ma'aikatan da ya bayar su za su ɗauka. Sai dai a yi haƙuri a ci gaba da nema, in Allah ya yarda wani lokacin za a samu. Aiki ne yanzu a ƙasar nan sai sa'a. Duk kuwa nauyi da kuma kyawun takardunka." Idonsa ya ciko da ƙwalla, ya dafa kansa da yake jin yana sarawa. Ya ambato sunan Ubangiji sannan ya samu ya dawo cikin natsuwarsa. Alhaji na Ta'ala ya kalle shi cikin tausayi ya ce, "Haƙuri za a yi Malam Kabir. Dukkanin tsanani yana tare da sauƙi, insha Allahu idan an daure an ci gaba da nema za a samu. Ko da karantarwa ce za ka iya yi idan aka samu." Ya ɗago ya kalli Alhajin da sauri, shi da yake da kwalin digiri ya ƙare a karantarwa. A sanye ya ce, "Ni bani da zaɓi Alhaji, kowane irin aiki ne zan iya yi idan dai za a samu na rufin asiri." Ya kaɗa kai, "Shikenan, ka je kawai ka bar sa hannuna, zan ci gaba da ƙoƙari, da zarar an samu zan neme ka." Ya miƙe jikinsa a.
A mace muris tun da ya kawo takardunsa yake addu'ar Allah ya sa ya samu aiki a wannan babban kamfani. Tun da ya san takardunsa sun yi kyau. Ashe abin ba haka yake ba. Haka suka yi sallama ya fito, kansa na sarawa, jikinsa ma jinsa yake kamar ba.